To masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na biyu. Mun tsaya ne a inda Nabila take magana. Ta ce, "Amma wallahi Hafsa baki da hankali. It's not good to hate someone. It's a bad attitude." Murmushi Hafsa ta yi, sannan ta ce, "Okay, that means I have bad attitude?" Salma ce ta ce, "Yes, of course, you need a change of attitude. Baki da hali mai kyau Hafsa. Kina magana da mutane duk yanda ranki ya so. Baki tauna magana kafin ki faɗa." Nabila ce ta amsa maganan da cewa, "Wallahi kuwa, she so rude in talking. Shi yasa bana shiga sabgarta kwata-kwata, don idan mutum ya faɗa min cuta, zan faɗa mishi mutuwa." Tashi Hafsa ta yi game da ɗaukar jakarta tana faɗin, "Karima, tashi mu tafi." Ita kan Karima ba ma jins take ba, don tunda suka fara ta sa earpiece a kunne haɗe da kunna sauti. Tashi Karima ta ɗau jakarta sannan ta yafa gyale tana cewa Nabila, "Sai kun dawo hostel gobe." "To Nabila, sai mun zo." Suna fita Salma ta ja tsaki, "Mutanen banza da wofi. Wallahi inda Munira na gurin, Allah ne kaɗai ya san masifan da za a kwasa yau." Ana kiran sallan magariba Munira ta shigo gida. Alwala ta yi sannan ta shiga ɗaki. Bayan ta idar da sallah, maganinta ta ɗauko ta sha don ta fara jin sanyi. Zazzaɓi na so ya rufe ta. Sai ƙarfe 9 na dare Munira ta farka daga bacci. Tunda ta sha magani, bacci ya ɗauke ta. Tashi ta gabatar da sallan isha'i. Bayan ta idar da sallan, key ta saka ma ɗakinta sannan ta samu kwaf da ruwa don ta haɗa maganinta na zubar da ciki. Gishiri ta ɗebo cikin tafin hannunta ta zuba a cikin ruwan, wanda bai fi rabin ƙaramin kwaf ba. Lemon tsami ta yi ta matsawa tana zubawa a ciki. Dakakken barkono ne wanda ba a yi mishi haɗi ba ta zuba a ciki, sai wani abu wanda dunƙule yake kamar cube. Shuga na ga ta jefa a ciki. A gefen katifanta ta ajiye kwaf ɗin, tana jiran 5 minutes ya yi sai ta sha kamar yadda aka faɗa mata. 5 minutes na yi ta ɗauka, kurɓa ɗaya ta yi ta yatsuna fuska haɗe da haɗiyewa da ƙyar. Aje kwaf ɗin ta yi tana zazzara ido. Zuciyarta ce ta ce mata, "Munira, haƙuri zaki ki daure ki sha haka, zaki rufe ido ki sha." Kamar yadda zuciyarta ta faɗa mata haka ta yi. Ɗaukar kwaf ɗin ta yi sannan ta rufe idonta ta fara sha. Ta yi ƙoƙari ta ga ta shanye duka amma ta kasa, rabin kwaf ɗin kawai ta sha da ƙyar. Wayyo Allah na, wannan wani irin abu ne ba daɗi. Komawa ta yi, kwanciyarta ta yi tana sauraron lamarin Ubangiji. Filo ta ɗauko ta rungume. After 30 minutes bacci ya ɗauke ta ba tare da ta ji komai ba. Gyara kwanciyarta ta yi, wani irin ɗaurewa da mararta ta yi ya sa ta buɗe ido. Yunƙurawa ta yi za ta tashi zaune. Hannu ta sa ta taɓa ƙasan mararta. Ash, ko taɓawa ta yi zafi yake mata, ga ciwo da take ji. Filo ta ɗauka ta toshe fuskarta tana faɗin, "Abin ya zo kenan, hala ciki ne zai fita. Wayyo Allah na, Allah ka duba ni, kar na yi ihu da Inna Salatu za ta ji." Wayarta da ke gefenta ne ya fara ringing. Mansur ta ga yana kiranta. Cizon lips ɗinta ta yi saboda ciwon maran da ke damunta. Ƙara daɗuwa yake. Ɗaukar wayar ta yi tana, "Hello Kalbi." Muryarta na rawa don kuka take yi sosai. "Na'am, me ya faru? Ya jikin? Ya kuma unborn baby?" Kuka ta sa tana faɗin, "Mansur, me yasa ka yi min ciki? Ka tafi ka bar ni cikin wahala. To wallahi zubar da ciki zan yi. Yanzu haka ma na sha maganin zubar da ciki." Tunda ta fara magana tana kuka, dariya Mansur yake yi dan dariya take bashi. Daga jin maganan ciki duk ta ɗaga hankalinta ta damu, a fili ya furta, "Allah na gode maka da ka bani Munira a matsayin mata." Dariyan da yake mata ƙara ɓata mata rai yake. Tuni ta ji zuciyarta na sake harsala. "Ok, dariya ma kake mun? Ba komai." Tana ƙarasa faɗan haka ta kashe wayarta. Jinta take kamar a jiƙe. Hannu ta kai virgin ɗinta. Jini ta gani, zaro ido ta tana faɗin, "Jini? To ai ya kamata ya fito da yawa. Dan na ga idan mace ta yi miscarriage, jini har bin ƙafarta yake yi." Janyo wayarta ta yi, Sadiya ta kira. Ai kuwa babu wani ɓata lokaci Sadiya ta ɗauki wayarta. "Hello, mai ciki?" Kuka ta sa tana faɗin, "Anti Sadiya, ki daina dan Allah. Taimakon ki nake nema." "To Munira, ina jinki." "Na sha maganin zubar da ciki." To shine what? Munira, wani irin magani kika sha? Kar ki halaka kanki. "Ni Sadiya na shiga uku. Ban san abin zai kai haka ba. Ai da na faɗa miki gaskiya abin da ke damunki." Wash Allah mara na. Abin da kenan Munira take faɗa. Mara ta ce take mata wani irin ciwo. Ita dai bata fahimci abin da Sadiya take nufi ba. "Munira, na ce wani irin magani kika sha?" "Na gargajiya ne, ba na asibiti ba. Na sha kusan minti 30 ban ji komai ba har na yi bacci, to yanzu mara na ke mun ciwo. Da na sa hannu a virgin ɗina na ga jini, but ba mai yawa ba ne kamar yadda in an yi miscarriage ake yi yake fitowa." "Oh Allah, Munira, kina ji na?" "Eh Anti Sadiya, ina ji." "Babu wani ciki da kike da shi. Malaria ce take damunki, ta miki mugun kamu. Kuma period ɗin da baki gani ba.
Babu komai, date ɗinki ne ya canja, hakan ne yasa yake faruwa. Ko infection, ko ciki, ko kuma canjin date. Abin da yasa na ce kina da ciki, saboda abin da kika yi baki kyauta ba. Ta ya zaki ba ma namiji kanki, baki tare a gidansa ba? Ba kya tunanin idan ya samu abin da yake so, daga baya ya juya miki baya? Sake numfashi Munira ta yi, wani irin sanyi mai cike da farin ciki ya lulluɓe zuciyarta. Amma Anti Sadiya, kin gama da ni wallahi, hankalina ya tashi ba kaɗan ba. Yanzu dai ki kwantar da hankalinki, Munira, wannan jinin da kika gani to period ɗinki ne. Godiya Munira ta yi ma Sadiya sannan ta kashe wayarta. Sai yanzu ta gane dariyan da Mansur yake mata. Ashe so yake ya haukata ta, shi ma ya san babu wani ciki da take da shi. Tashi ta yi ta dafa ruwan zafi ta yi wanka. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe, Munira ta gama shirinta. Sanye take da pink black pencil skirt with pink top, after dress ta ɗaura a kai haɗe da yafa belt ɗin shi a kai. Ƙaramin jakarta ta riƙe sannan ta fita. Bata tsaya a ko'ina ba sai a bakin asibiti. Tun kafin Munira ta ƙaraso kusa da Sadiya, Sadiya take dariya. Ita dai Munira kujera ta ja ta zauna, haɗa fuska ta yi game da cewa, Anti Sadiya, gaskiya baki kyauta min ba, kin ruɗa min ciki. Tsaye da dariyarta ta yi tana faɗin, Munira, kin bani dariya, da ke da kanki baki fahimci cewa ba kya ɗauke da ciki ba. Ko da yake zan miki uzuri, har da yarinta ke daminki. Ni dai a bar magana, allura na zo amsa zan wuce makaranta. Murmushi Sadiya ta yi kana ta ce, wato yanzu kin sauka har kin zo amsa allura, za a yi treating malaria. Da ko da aka ji maganar ciki ko maganin malaria ba a bi ta kansu ba, balle wata allura. Daga hospital hostel ta koma saboda bacci da ta ji tana ji. Cikin bacci ta ji wayar tana ringing. A hankali ta buɗe idonta. Tsaki ta sannan ta ce, ashe a kunne na bar data ɗina. Tun daga shi Mansur ne ke kira na video call. Earpiece ɗinta ta saka a kunne. Kallonta yake yi, ita ma kallon shi take. Murmushi ɗauke a fuskar shi ya ce, Kalbi. Haɗa fuska ta sannan ta ce, babu wata Kalbi. Haba Kalbi, me ya faru? Ka fi ni sani. To ni dai ban san na yi wani laifi ba, amma ƙafafuna a ƙasa ina neman afuwa. Kneel down. Hold your ears and close your eyes. Babu musu aje wayar shi yayi yanda za ta na ganin shi kamar yadda ta ce mishi. Da ya buɗe ido, Munira za ta ce masa rufe idonka. Sun kai 5 minutes a haka, sannan ta ce, my stubborn baby, tashi ka zauna. Zama yana faɗin, thank you ma. But kin san wani abu? Sai da kika ce baby na tuna da ban tambayi unborn baby ɗinmu ba. Hehehe, baby boy kenan. Me kake so ka mai da ni ne? Babu wani ciki da nake da shi. Nan ta kwashe yadda suka yi da Sadiya ta faɗa mishi. Mansur ya yi dariya. Ka daina min dariya, ba na so. To Kalbi, na daina. Amma me yasa zaki yadda kina da ciki? Bayan babu me? Me kake so ka ce? Bayan kina tsoron haihuwa. Kai dai ka sani. Ba abin da kake so ka faɗa ba kenan. Nan suka yi hiransu. Da misalin ƙarfe 5 Salma da Nabila haɗe da friend ɗin Salma Hadiza suka dawo. Zaune Munira take tana cin ɗan wake. A'a, Hajiya Munira, ɗan wake kuma aka samu yau? Ƙarasa maganan ta da cewa, Nabila, ɗan bani fork. Murmushi ɗauke a fuskar Munira ta ce, Hadiza, kwana biyu, kin daina leƙo mu. Ɗauka duka ma, na ƙoshi wallahi. Ako kin kyauta min, na gode. Munira, ya jiki? Alhamdulillah, na ji sauƙi Nabila. Salma ce ta ce, Allah ya ƙara sauƙi. Tashi tsaye ta yi tana faɗin, Munira, ba ni pads ɗina. Tashi Munira ta trolley ɗinta ta buɗe sannan ta ɗauko Bironi pad. Amsa, kin ga ke always kika bani, ni kuma Bironi na baki. Mara mutunci kawai. Wallahi kuwa sai Salma bata da mutunci akan pad, Hadiza ta faɗa. Dariya Salma ta yi sannan ta ce, ani a rayuwa abin da ke min wahalan siya na ajiye shine pad. Shi yasa duk wanda na ranta mawa bana cewa a bar shi. Idan ma ba a bani ba, na dinga damun mutum kenan. Nabila ce ta ce, ai gashi nan ta baki, ta huta. Wannan zai ishe ki har next month. Tawul Munira ta ɗaura a jikinta tana faɗi, na tafi wanka. Hira su Nabila suke yi, suna zaune Munira ta fito daga wanka. Goge jikinta ta yi, pants ɗinta ta ɗauka haɗe da maƙala pad a jiki. Kallonta Salma take a fili ta furta, Munira, period kike yi? Eh, shi nake yi, okay. A zuciyarta ta furta, ashe da gaske ba ciki ba ne da ita. Ashe a fili ta yi maganar. Hadiza ce ta ce, dama wace ce take da ciki? Kallon juna Nabila da Munira suka yi, ba tare da sun ce komai ba, ita ma Salma shiru ta yi. Hannu ta sa ta maka wa Salma duka a ƙafa, tana faɗin, ina tambayar ki, wace ce take da ciki? Hafsa ƙawar Karima ko? To wallahi sai dai idan zubarwa ta yi, don kuwa Hafsa ciki ne da ita. Gaba ɗayansu mai da hankalinsu gurin Hadiza suka yi. Da ƙyar Salma ta haɗiye yawu sannan ta ce, eh, ita nake nufi, Hafsa ba. Dariya Hadiza ta yi kana ta ce, zan iya ce miki yanzu ba ta da ciki, don na tabbatar ta zubar da shi. Kin san hostel ɗinmu ɗaya.
Kuma room ɗinmu ɗaya, duk da ba komai suke yi a gabana ba, amma babu abin da bana fahimta. Allah ya shirya. Abin da kenan Munira ta faɗa. Ita kuwa Salma kasa yin magana tai. Nabila ce ta ce, "Yo ai daman duk 'yan group ɗin su Karima ne, 'yan iska ne. Daga masu zuwa party sai masu bin maza da shaye-shaye. Zuwairiya ce mai ɗan hankalin cikinsu, amma Hafsa ko kallon idon ta kai ka san 'yar duniya ce." Red shirt gown Munira ta sa, perfume ta ɗauka ta fesa. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSF TV.